Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jaruma, wanda marubuciya Nafi Umar ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Godiya ya ta mata, godiya ya ta yi ma Allah yana fatan zamansu ya ɗore ba tare da wani mugun abu ya biyo baya ba. Dan sosai yake jin tana shiga inda babu wata mace da ta shiga. Dan ya lura ba ƙaramin so take yi mishi ba. Ta so taya shi shafar ganin yadda yake yin komai a kasalance, sai dai tana jin kunyar shi sannan ba ta so shi ma ya ga zaƙewarta daga tarewa. Kamo hannunta ya zaunar da ita kan cinyar shi yana yadda take wani ƙamshi. Ya san abu na farko shi ne fara kusantar iyalin shi, don in dai zai fara to yana ga shi ne farkon matsalar. Ga shi ba zai iya zuba ma Fatima ido ba don ya jigatu. Shekaru 3 ba wasa ba ne. A matuƙar takure yake komai daidai kawai ba shi da yanda zai yi ne. Cikin murya mai sanyi ya furta, "Fatima." Shigar da kanta ƙirjin shi ta yi ta lumshe idanunta, kun dai san haɗuwar namiji da mace yanda yake, musamman wanda ya yi kewa da kuma sabbin shiga. Ganin dai ba magana za ta yi mishi ba ya sa shi miƙar da ita, "Mu je ki raka ni in sa kayana sai in wuce masallaci. Amma daga can zan wuce gida." Maraicewa ta yi za ta saki kuka don gaskiya tsoro take ji. Murmushi ya saki ganin tana ɓata fuska, "Kar ki damu, ba jimawa zan yi ba insha Allah, da an yi isha'i za ki gan ni. Ki ma rufe gidan, idan na dawo sai na buɗe, okay." Kai ta ɗaga mishi tana ɗan turo baki don ita ba ta tashi tuna maganganun mutane ba sai yanzu, shi yasa take jin tsoro. Da lallashi ya samu ya bar gidan don wasu masallatan har sun fara sallah. Abbanmu na tasa da kuka bayan mun koma gida. To taro dai ya gama watsewa tas, gida ya koma sai imo-imo. "Aisha, wannan kukan duk na mene ne? Ko dai ke ma kina cikin masu tuhumata ne da yin wannan auren?" Cewar Abbanmu. Kaina na girgiza mishi ina ƙoƙarin tsagaita kukan da nake yi. "Abba, ina son Yaya Fati, ka sani duk cikin 'yan uwana na fi shaƙuwa da ita. Don Allah mu nema musu magani ita da dakta ɗin. Kada ta mutu ta bar mu don Allah Abba. Wallahi gaske ne, ko gidansu sai da na ji ana ta hirar yadda matan nashi ke mutuwa. Kuma har yanzu babu wanda ya san dalili ko sila. Don Allah ka duba Abba." Aisha kenan. Wani lokacin idan kina magana sai mutum ya ɗauka kin kai shekaru 40 a duniya. Tsabar nazari da tunanin da ke cikin magana. Amma wani lokacin idan kika yi magana sai ki koma kamar mai shekara 9, 10. Tsabar wautar da ke cikin magana. Amma dai zan fahimtar da ku wani abu. Yanzu je ki kira min mamanku. Sai da ta kammala sallar da take sannan na gaya mata aiken Abban. Lokacin na gama kukan, sai dai ajiyar zuciya da nake saukewa akai-akai. "Aisha, ba dai wata magana kika jawo min ba ko? Dan ni yanzu lamarin Abbanku ya fara bani tsoro. Gara in zuba mishi ido kawai. Da farko dai ina so in ba ku haƙuri, musamman ke ƙanwata. Mama kenan. Dan dama idan ya so zolayarta haka yake cewa." Yana kallon ta yake maganar, da alama shi ma ya gama sauka daga fushin da yake yi tun gabatowar bikin. "Ku yi haƙuri. Abu ɗaya nake so in tuna muku a nan don na san babu jahili a cikinku. Shi ne shi aure rubutaccen lamari ne. Sam ba zai yiwu ba idan ba Allah ya ƙaddara shi ba. Fatima ɗiyata ce kuma ina son ta, to amma wannan auren yana cikin ƙaddararta. Na yi bincike fiye da wanda shari'a ta ce a yi ma a kan Ahmad, sai dai duk labarin ɗaya ne. Ya sha gwagwarmayar rayuwa duk da cewa yana da uwa kuma yana da uba, amma shi kaɗai ne namiji a ɗakinsu. Gidansu gidan yawa ne, kamin ya ma iyayen shi gini suka tashi a gidan gandu. Fatima, Ahmad kuma shi ma yana son ta. Tsoron abin da zai faru gaba ya sa yake janye mata. Ku kwantar da hankalinku, idan Allah ya sa Fatima za ta mutu, to fa wannan dole ne ko da ba cikin gidan shi ba. Don haka ba na son in kuma jin irin wannan maganar ko tunaninta. Don gaskiya tunani ne na marasa imani da Allah ko kuma jahilai. Yaron nan abin a tausaya mishi ne, wallahi ba shi da laifi cikin abin da ke faruwa. Ƙaddara ce wadda ta haɗa da sunan shi, amma yanzu inda shi asharari ne me mutane ke zato game da hana shi auren yaransu da suka yi? Na tabbata da zuwa yanzu Allah kaɗai ya san iyakar yaran da ya ɓata.
Don haka hana shi aure ba mafita ba ne, don haka sai mu dage da yi musu addu'a mu ga abin da Allah zai yi. Ban yarda cikinku wani ya kuma damuwa cikin ranshi ba. Ciki har da waɗanda ba sa gidan nan don zan neme su a waya ma. Aisha, tashi ki je, idan Allah ya kai mu ta yi sati 2 sai ki je ki kai mata ragowar kayanta. Kafin nan an kuma natsawa, kin ji ko? To Abba. Tashi ne na baro mama a ɗakin, amma fa lokacin nauyin da ya danne zuciyata bai sauka ba. Ya kamata ki zo ki kwanta haka nan, dare ya yi sosai, ki yi fatan Allah ya amsa kawai. Cewar Abban Ahmad ganin yadda suka hana idanunsu bacci tsabar fargabar auren ɗan nasu. Banna Alhaji, wallahi yadda ka san in yi aman zuciyata in huta haka nake ji. Saboda tsabar zillan da take min. Ka ga yarinyar nan iyayenta ba ƙaramin tawakkali suka yi suka ba mu ba. Yanzu idan wani abu ya same ta ai ina ga babu wanda zai kuma ba mu. Babu abin da zai faru insha Allah. Kusan dai kwanan zulumi suka yi a wannan rana. Fatima, ina za mu kwana yau? Dariya ta saki kafin ta ce kawai ka kwana a ɗakinka ni ma in kwana nawa. Murmushi ya kafin ya ce lallai yarinya ba ki ji da kyau ba. Ai yau sai na ji ɗuminki yadda ya kamata. Ɗakin shi ya ja ta bayan sun cika cikinsu har mamakin ta yake yi don sam ba ta da baƙunta. Abinta take yi babu wani nuƙu-nuƙu, kuma a haka sai ya ga tana jin kunya wani lokacin. Zaunar da ita saman cinyar shi yana kallon cikin idanunta. Yi mana addu'a kafin mu kwanta barci. Allah ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta. Sannan ya baki ikon jure ɗawainiya da ni don ba zan ɓoye miki ba. Wallahi fa sai a hankali. Narai-narai ta da idanuwanta alamun tsoro, shi kuma ya kama dariya don bai yi tunanin za ta ji tsoronsa ba. Na yi mana addu'a tun lokacin da muna sallah dakta, insha Allahu babu komai. Kuma ai kai ma na ga ka yi addu'a, so kawai mu kyautata wa Allah zato ya amsa kuma zai kare mu ɗin. Rungume ta yi tare da kashe fitilar, wani irin matsanancin bugu ƙirjin shi ke yi amma baya jin zai iya haƙura don ya kai maƙura. Lokacin da ya fara jin kukanta alamun ya shiga jikinta, to a daidai lokacin wani al'amari ya fara faruwa. Wani irin matsiyacin gurnani ya kaure ɗakin wanda ya tilasta ma kukan Fatima ɗaukewa. Ya so ƙwarai a lokacin ya samu ya bar ta, amma halin da ya shiga ya tilasta mishi kasa barinta. Cikin muryar kuka ta ce, "Dakta, namun daji sun shigo mana, ka bar ni haka don Allah, za su cinye mu." Rufe mata baki ya amma bai tanka ba. Ya jima rabon shi da mace, yanzu ji yake kamar zai mutu. Tsabar yadda hankalin shi ya gaba. Kukan jaki ya karaɗe ɗakin bacin wancan gurnanin, amma yana liƙe jikinta. Sai da ya samu nutsuwa sannan ya kwanta gefenta ya jawo ta jikin shi. Tsit shiru ɗakin yake nan, duk irin zaman da ya yi ko ma menene yana tare da shi kenan, tunda ba laifin gidan ba ne. Tunda inda laifin gida ne da tuni abin ya bar shi, don wannan gidan shi ne na biyar da ya canza. Yana jin yadda take sauke ajiyar zuciya don ba ƙaramin kuka ta haɗiye ba. Matse ta yi cikin jikin shi yana ɗan shafa bayanta gami da jijjiga ta, farin ciki fal cikin ranshi, duk da cewa ta wani ɓangaren kuma yana cike da zulumi da tunanin mafita. Tun da dai sallar asuba nake kiran wayar Yaya Fatima amma shiru babu wani bayani. Dan dama na san in za ta kwanta kashewa take yi, amma daga asuba ta yi take buɗewa. Ajiye wayar na ina tunanin to wai lafiya shiru har yanzu ko makara suka yi ne yau? Sumul ta tashi sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. Da kanshi ya amso musu abin kari gidansu. Dan ba wani shahararren nisa ne tsakani ba. Zaune suke kanta na bisa cinyar shi yana ta wasa da kitson da ke kanta, ita ko idanu a lumshe so take ta ji maganar daren su na jiya amma shiru kake ji. Tunani take yi anya kuwa ba aljanu ba ne ke rayuwa tare da mijin nata. Tana so ya bata wani labari wanda ya shafi abin da ya wuce, amma ba ta san ko bata san ko baya so ba tunda ta ga har yanzu bai ce komai ba. Idanunta a rufe ta fara magana tana kuma fatan Allah ya sa kada ya yi mata shiru ko kuma maganar ta ɓata ran shi. Dakta, dama na ce ko dai saukar Alƙur'ani za a yi ma a gidan nan. Za a yi ma a gidan nan. Murmushi ya saki kafin ya juyo da fuskarta yana kallon tashi fuskar. A'a Fatima, ko ɗaya. Ba wai a gidan matsalar take ba.
Ina jin a jikina damuwar take domin wannan shirin da kika ga na yi, mamakin sauyawar matsalar nake. Dan sauran matan da na aura babu wacce hakan ya faru da ita. Daren farkonta shi ya sa ba wacce hakan ya faru da ita daren farkonta, shi ya sa na cika da mamaki. Wallahi Fatima, idan da a ce su mama za su yarda da ba zan kuma aure ba, zan zauna a haka har zuwa lokacin da ni ma kwanakina za su ƙare. Sam ban san wannan ƙaddarar ta yi min nauyi da yawa, ba na so ta yi min nauyi da yawa. Wai ma kin san kallon ɗan mafiya ake min cikin garin nan? Tashi ta zaune, amma duk da haka sai da ya jingina ta jikin shi don ya ga lokacin da ta cije baki alamar tana jin wani abu a jikinta har yanzu. Ban gane ba. Kamar ya za su maka wannan kallon? Sun taɓa ganin ka cikin wani yanayi irin wanda zai zama na zargi a kanka? Me yasa mutanenmu yanzu ba su yi ma kansu adalci? Shi kenan yanzu ƙazafi da mummunan zargi ya yawaita cikin al'umma, kowa ƙoƙarin bin ‘yan uwanshi da sharri yake yi. Tunda wannan ai sharri ne, a barka da abin da ya dame ka mana. Dariya ya saki ganin yadda ranta ya ɓaci, ya sani cewa ba sai an gaya mishi ba Fatima na san shi sosai sosai. Shi sam bai san abin da ya sa matan ba su cika shiga ran shi ba, sai dai ɗan zaman sabo wanda suka yi. Kar ki damu, hakan ba zai zama matsala ba, Fatima. Allah ya sani ban san yadda zan yi ba, amma ni ma ina jin babu daɗi. Ban san ko ni ne mayen ba. Dariya ta saki kamun ta ce wai fa maye, lallai ma. To idan dai kai maye ne ai da ina ga zuwa yanzu ka fara cin na maƙota da kuma ‘yan uwa da abokan arziki, ko ba haka ba? Murmushi kawai ya yi amma bai yi magana ba. Tashi mu je ki kuma shiga ruwan ɗumi. Ina ga har yanzu jikinki bai saki ba, kina dai daurewa ne kina ɓoye min. Turo bakinta gaba ta kafin ta ce ni dai gaskiya a'a, wallahi da zafi. Ba an yi ba ɗazu. Maraicewa ya yi kafin ya ce haba mana Tima, ni ba za ki taimakawa. An jima da dare. Ƙoƙarin miƙewa ta gudu ta fara, ya riƙe ta yana dariya don ya san dama za a yi haka. Dauriya kawai take amma ta ji jiki. Kin ga wasa nake miki, mu je dai ki gasa jikinki. Zan je masallaci don Allah. Idan Allah ya sa na dawo sai in zo in baki labarin aure-auren da na yi da ma abubuwan da ya kamata ki sani ko? Da zumuɗi ta bi bayan shi domin ƙin yarda ta shiga gaba ta yi wai kada ya yi mata dariya. Da kanshi ya mata abin da ya dace duk da sai da ya yi fama amma ta kuma jin daɗin jikinta. Sai da ya fice daga gidan sannan ta lalubo wayarta tana buɗewa kira ya fara shigowa na Aisha. Wani irin tausayinta ta ji ya kama ta, ta tabbata da wuya idan jiya sun yi barcin kirki. Hello, autarmu, ya kika yi? Kun tashi lafiya ko? Sai da na zumburo bakina gaba kafin in ce, yaya, tun asuba nake ta neman ki fa. Kin ji ki da wani batu don Allah, mace da mijinta za ki wani dinga doka min kira, me za ki bani? Cikin shagwaɓa na ce kai yaya Fatima, don Allah ki bar faɗin haka. Yanzun dai ki gaya min ya kika tashi, ba dai matsala ko? Zama ta yi bakin gado kafin ta ce komai ƙalau alhamdulillah ƙanwata. Ashe dai an damu da ni sosai, wannan damuwa haka? Ya su Abba? Duk lafiya lau, mun yi kewarki sosai wallahi. Ni ma ina nan ina kewarki. Amma dai ba ni da matsala, ki kwantar da hankalinki. Yanzu zan shirya wasu kaya amma anjima kaɗan zan kira ki za mu yi wata magana. Zaman jiran shi ta yi ta yi amma ta ji shiru, dole ta koma falon shi ta zauna. Gidan ya yi mata wani iri shiru wanda bata saba da shi ba. Ka zauna ka yi shiru Amadu, ko akwai wata matsala? Ka zauna ka yi shiru Amadu, ko akwai wata matsala ne? Ɗan sosa kan shi ya kafin ya ce baba, dama kan wannan damuwar ne. Don kuwa kwana muka yi cikin jin wasu sautuka na koke-koken dabbobi. To shi ne na ce ko za ka yi ma Malam Baba magana ne tunda ka ga ba ma a taɓa ganin hakan ba. Kallon juna suka tsakanin maman da kuma baban kafin ya sauke numfashi, ikon Allah. Kenan kisan zai canza salo ko? To kuma menene wannan karan insha Allahu sai ka rayu da matarka. Wannan jaraba har ina, bari ma in je wajen malam ɗin yanzu. Kai kuma ka tashi ka koma gida kamun tsoro ya far mata. Dama ga abincinku nan babu mai kaiwa, don Allah ka cire damuwar komai cikin ranka ka ji? To baba, insha Allahu zan kiyaye. Tana zaune zaman ya ishe ta, so take kawai ta ji labarin abin da ke kashe mishi mata, amma ya ƙi shigowa sai wajen ƙarfe 3 ya shigo gidan. Hannun shi ɗauke da kwando wanda aka jero abinci. Da sauri ta tare shi tare da amsar kayan hannun shi tana mishi sannu da zuwa.
Rungume ta yi jikin shi yana shaƙar ƙamshinta kafin ya ce, "Barkanki da gida 'yan mata. Ya zaman kaɗaici?" Cikin yanayin shagwaɓa ta ce, "Wallahi babu daɗi. Tun fa ɗazun nake leƙen ta inda za ka shigo. Wai ma ba ka ce min kana da yara ba? Don Allah ka kawo min su nan mu zauna tare." Sai da ya zauna ya ɗaura ta saman cinyar shi sannan ya ce, "Kar ma ki fara wallahi. Akwai Kairat da Muhsin amma duk suna wajen kakanninsu. Kuma ni kaina gidansu wahala yake min wallahi. Gara ma Muhsin ana kawo shi weekend wani lokacin, amma Kairat nema suke ma su haramta min ganinta tunda suna tunanin ni ne na kashe mamarta. Kada ita ma na kashe ta." A hankali ya idasa maganar yana jin wani ɗaci a zuciya. Ita ma maraicewa ta kafin ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, komai lokaci ne, wata rana sai labari. Da sannu za su gane ba laifinka ba ne, ka ji dakta, ka yi haƙuri." Rungume ta yi ya sumbaci kuncinta kafin ya ce, "Je ki ɗauko min plate mu ci abinci in ba ki labarin waye Ahmad da kuma yadda matansa shida suka mutu." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.